بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 12 ga watan tara, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tafsiru Suratu Saba'i wa hiya Makkiyya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Alladhi lahu mulku samawati wal ard. Anda mulkin samai da ƙasa nashi ne. Bayinsa ne duka, halittunsa ne, ikonsa ne. Wa lahu alhamdu fil akhirah. Kuma godiya, ina da godiya a lahira. Ta waje ma haka, ka je ranar Idi ka ga masu godiya ga Allah. Dukka an zo godiya ga Allah ne. Wai godiya ga Allah na Makka yanzu. Masu tawafi, shiga ake, shiga ake, ko da ana fita kaɗan kaɗan. Babba Allah, namiji Allah, mace Allah, take ta kira, take ta roƙo. A wannan baka ga komai ba sai ranar mai ike da suna Arfa. A ce ka wallahu alhamdu fil akhirah. Daga wannan ayan ta zo ma dai gaba da alhamdu lillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah. Ce yanzu a lahira ya fi nan to a da kamar yadda an ka haɗa na ranar Juma'a ai ya fi na yau. Na Juma'a an fi haka. Idi, in ka duba ka ga ranar Idi duk godiya ga Allah tara. Kaga mun fi ƙarfin ɗaki, dole mun fita waje da titi mu haɗa. To ka ku ainihin in an je hajji kuma ta Arfa kuma ai ta fi nan. To duka ashe mutum bai ga komai ba sai an je lahira. A lahira ne an haɗa masu godiyan sama da masu godiyan ƙasa.
Mutane da aljanu da kowa da kowa, sai kai lahu alhamdu fil akhirah. Wa huwa al-hakimu, Allah mai hikima ne da ya shirya haka. Al-khabiru, ai ba a ko magana. Gwani ne wajen shiryawa ta ko'ina, sai dai a ce musamman ɓangaren wajen shirya yadda shirya halittunsa. Sai Allahu khabir, Allah gwani ne. Dubi inda ya biya tsinto mu, Allah mai iko, wancan daga wuri kaza, wancan daga wuri kaza, ba ku san daga inda nake, wani yawa san daga inda kuke, amma ikon Allah ya zo ya tara mu. Banda nan Allah ya'lamu ma yaliju fil ardi, ya san abubuwan da ke shiga cikin ƙasa. Mai ke shiga ƙasa? Harko ruwa. Ba a yi ruwa ba da ba kuma ko kaɗan. To amma dai dubi ruwan bara, ruwan ganga nawa aka yi, lita nawa aka barbaɗa a daminar bara cikin Kinkinau ɗin nan kaɗai. Ai sai da ce baya sanuwa, bai ruwa, sai dai Allah da ya zuba ruwa. Allah sa abin da ya shiga ciki. Amma ba Kinkinau za ka tsaya ba, duniyan gaba ɗaya. In ka tsoke Kaduna ka tsaya iya dazuzzukan Kaduna ka ga nawa ne ruwa ya shiga. Wannan zai yi daɗi ka tuno ayan nan ana ruwa kana ƙauye. Ka fita ka kalli iya kallon ka dajin nan ruwa ke sauka a ƙasa, kuma Allah na sane da shi. Ya san da kowace ƙwaya. Kuma shi ya turo ta, kuma yana da nufin abin da za ta yi masa. Wa ma ya khuruju minha, da abin da ke fita daga ƙasan kuma. Nau'in tsire-tsire, tsire-tsire kala-kala. Banda itatuwan da suka tsiro a ciki ma sababbi, ka ga irin wata ciyawa ta feso. Malam, ka tuna gonan tafasa ko? Idan aka maka ruwa, aka yi ruwa kwana 3, in ka je ka ga ga tafasa ɗan ta bulo. Ga mutanen nan kowa tsinka yake, wai bara ta ƙare ba. Ai da sai su tsinke a kore su, ina duk za a batta. Ƙarshen ta ma sai an zo da magani an ƙone ta tukuna. Domin ana son a shuka abin da ya fi tafasar. Kuma ya kharuju minhu wa ma yanzilu minas sama, da abubuwan da kuma ke sakkowa daga can sama. Wannan kawai Allah kawai ya san su. Na wahayi, mala'iku, wane ne, wa ma ya'ruju fiha, da abin da ke hawa cikin ta na ayyukan ‘yan adam. Duk salloli da muka yanzu na azhar ba na asar ma tukuna ba ɗaya, duk suna sama, sun kai sama sun karɓi. Wanda ba karɓa ba an yadda nashi. Ka idan mutum ya san an yadda nashi ba karɓa ba, haka ka sai je daɗai. In ba za a yi daɗai da ba za a karɓa ba, ita kuka. Da Allah ya kai mu magariba ta yi na yi mai kyau. In Allah danewa da magariban nan sai an tafi da nawa. To mutum na gabale, na shagale, kamar ba wai addini yake ba, yana da niyyar za a biya shi wannan addini. Akwai mai inna alaikum lahafizuna fa, suna tsare dukkan komai. Wai to kai tafsir da tasbihi bi huduril qalbi, ka san hudurul qalbi wa huwa rahim. Allah mai tausayi, al-ghafur mai gafara. Wannan su ne ayoyin guda biyu. Ga bayanoni da malam yayi. Alhamdulillah, alhamdu as-sana'u bis sifati sabidati, yabawa da siffofi masu kyau. A yabi mutum a siffofi, siffofi yanzu dubi siffa, ka baro ɓangaren Allah ka dawo cikin mu da ya halitta.
Kaga kirki siffa ne ko? A wannan tsiya ko sharri siffa ce ai. Wannan masharranci ne, wannan mutumin kirki ne. To da wanne siffa kake so a yabe ka da ita? Ba ɗayan ba, kirki. To duk wata siffa ta yabo da ake da ita, ka koma kalli to kaza yabo ne, kaza yabo ne, kaza yabo ne. Za ka iya fitar da siffofin yabo yanzu tare da kai kafin da kaman koda guda 100. To a ciki Allah sai ya zaɓa, shi ba duk ma siffa ke siffata shi da ita ba, sai kammalalliya. Banda na ƙasashiya. Akwai siffa na ƙasashiya. Siffa ce tana da kyau amma ta can ba ta da kyau. To wannan ko da Allah ya siffatu da irinta ba irinta, sai an sa mata iyaka. Sai an sa mata iyaka. Amma dai ka siffata Allah, ka iya ka siffata ɗanka, ka iya ka siffata ɗalibinka, ka iya ka siffata malaminka, ka iya ka siffata sarkinku, ka iya ka siffata ubanku. To yaya Allah? Ban ji ma ko kun ya cika ba. Ba shi ne min babi aula ba. To duk wani shi isa aka ce ai yake ta gaya maku, yake ta walahu sifatul ula. As-sifatu al-ula, siffofi al-ula wa kammalallu kamila sun tabbata ga Allah. Daga ka nemo sunayensa kaf, ka debi siffofinsa gaba ɗaya, za ga kowace siffa tasa cikakkiya ce. Matsaya a tashin farko kan mu yadda za mu sha wahala ma da yawa. Ka duba daga cikin siffofin Allah ba akwai na farkonsu. Na farko aka ce yadda ake kirgawa wannan a wa'azi ka ji. Daidai ka faɗi amma na wa'azi a wa'azi ka ji. Al-qudratu. Cikin sifatul ma'ani. Ba na farko shine al-qudratu ba? To ka kalli siffar kudura kammalalla ce ko na kasassa ce? Kammalalla ce. Saboda mutum ka sai da tsoron yin magana wajen abin da shafi ɓangaren Allah kai je fa. Cikakkiya ce alƙudura, Allah na da iko akan dukkan komai. Allah mai iko ne. Mai iko ne, eh, lallai akwai masu iko da ya to shi da iko akan dukkan komai. Shi mai iko duk da ka sani Allah na da iko akan sa. In ka ɗauke shi mai iko, in ka ce kuma samarwa, yana da iko kan samar da dukkan komai, yana da ƙarfin samar da kowanne iri. Ya ta'atta biha ijadul mumkini ala wafqi ilmihi wa iradatihi. To haka nan wannan siffar ita ce dukkan komai samo shi kudura zai hidda shi, kudura zai kawar da shi ba a da bukatarsa, ta samar ta wargazar ta yi wane ne, wanda shi ne kudura. Kaga ɗaya ke daga cikin siffofinsa. Daga cikin siffofinsa al'irada, sannan ka nemi mecece irada da bayaninta da aikinta da sauransu. Domin idan baka wannan abu aka ce maka ilimi ba hadda ba. In ka je ka haddato abu baka san ma'anar shi bai da shi da babu. Alwujudu, alqidamu, albaqa'u, almukhalafatu lil hawadisi, kaza kaza har zuwa ƙarshe. Wannan ai hadda kake ta tai kawai. Ma baka san saka ba ko ka san fassaran, in an ce na san fassara to alwujudu samuwa. To me alaƙar shi da mu? Ai kaga sai ka rasa me ya samuwa. Je in ka ce malam menene samuwa, ce kai Allah ne samuwa. Samuwa. Ni ne na kasa haɗa baki. Allah samamme ne. Dukkan rikitan nan da ka gani duk nan suka samu Allah. Shi samar da su. To inda da haka karanta ka ce me alwujudu ɗin nan zaka ce sai ka da gyara zama. Samamme ne wannan saman nan ta samu Allah.
Wannan ƙasan ka dubo, kila an haife ka gari kaza, yanzu kana raye a gari kaza, wani ma yana tsallake wani. To duk wannan wuraren da kake zuwa zirga zirga kana kara kai na kai nan ainihin nan suka samu Allah. Saman me ko mai samarwa. Gobe wancan magana, amma dai kuma ba dama a batta. To ya za a yi? To a batta a ci gaba da tadabburi a kanta, za ga lalle duk wata siffa ta Allah cikakkiya ce. Shine to ana yabon shi da wannan siffa cikakkiya, ba a yabon shi da siffa na ƙasashiya. Kai har yanzu in ba ku yi magana na ƙasashiya ko jin ɗan ji na wani tambaya, kaga wakilin suna cikakke ne ko na ƙasashe ne? Na ƙasashe ne a zuci ke faɗi. Na ƙasashe ne wakilin suna, kaga ce shi. Ko shi zai ɗauki maciji. Duk wani namiji zai ɗauki shi. A yi sa ba kiran Allah da hu. Sai dai in bayani ake, Allahu allazi la ilaha illa huwa. Sai shi kaɗai tun daga shi can a riga faɗi shi. Ba dama ka fassara wannan hu ɗin da wani abu. Amma ka ga masu azkaru ba wanda mutum ya yi na kakule kakule ya rasa ma abin da zai kakulo wa kansa, duk ƙaryarsa ta ƙul sai je yana cewa ai ismullahi al'azam wakilin suna ne. Shine wanda zaka ji na hu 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 hu, ba hu hu kukan tsuntsu ne ba, a'a huwa ne ai. Huwa sai kaga huwa zai ba da wahala, huwa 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 shi ma zai sha wahala, sai da dinga hu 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 hu, ce sunan Allah ne. Kaga ya siffata Allah da na ƙasa. Da wannan duka dai karatu ne sai an tafi can can cikin duniyan tauhidi, nan za ka ga ma inda ta kai har suna taɓa Allah, suna taɓa siffofin Allah, suna taɓa ainihin abubuwan da abin nan ɗin Allah. To ma mu tsaya kusa Allahu kai mu tsaya nan, ba a siffata Allah da wakilin suna. Ko dai suna dai mai naƙasa, wakilin sunan ba shi kare, duk suna mai naƙasa, duk wata siffa mai naƙasa ba a siffata Allah da ita. Sai kaga ko masu abin nan muna ganin abin da suke, ba za a ce mutum a yi huwa huwa sau 111. Ana ya samu wani takadarin yayi. A yi huwa huwa sau 111. Allah ji kanwa ne. Huwa huwa. A ce wai ina iya makaranta aya ko da yake Allah ma rufa asiri duhu ke dukan da wasu ma ba san me suke faɗi ba. In banda ba za ka ba duk inda aka duba aka ga mu ne zalla jahilai, to da an iya kaɗa mana gaji. Sai karanto ayan sai tsaya iya nan sannan ce ku yi ta yin huwa ɗin. Amma aka ce a yi assalamu aka ga cikakke ne, illa dai yau ne ya salamu ai menene wani abu dai mai kama da haka. To as-sana'u bis sifati alhamida, yabo da siffofi na godiya, wal af'alul hasana, yabo da kyawawan ayyuka. Ai kaga sifa da aiki su bambanta ko sai ayyuka, kaga ayyuka rahama, so tunda suna ne ai na rahama, me yake cewa yake alqayyum, duk wani suna na aiki, duk wani menene na aiki, da alhayyu alqayyum, to ka cire hayyu ka koma kan alqayyum, duk wani su siffa na aiki na Allah suna yana cikin alqayyum. Wal af'alul hasana. Falillahi ta'ala alhamd, saboda dai tabbas godiya ta tabbata ga Allah. Li'anna jami'a sifatihi, domin dai gaba ɗayan siffofin Allah yuhmadu alaiha, ana yaba masa a kansa, yuhmadu alaiha likauniha sifati kamal, saboda dai su ɗin nan siffofi ne na kammala.
Wa af'aluhu yuhmadu alaiha. Haka ayyukan Allah. Can ba an yi maganar sifatu ba? Kamar yadda aka ce ana as-sana'u bi sifati, aka ce sifatuhu yuhmadu alaiha qul li kauniha sifatu kamali. Af'aluhu su ma haka yuhmadu alaiha li'annaha da'iratun bainal fadli alladhi yuhmadu alaihi wa yushkar. Haka aikin Allah yake, ya gudana tsakanin kyauta. Da'iratu mai zagayawa ne ke cewa ko mai kewayewa ne bainal fadli tsakanin kyauta alladhi yuhmadu alaihi, wanda ake yabo a kansa, wa yushkaru, a kuma gode masa akai. Duk da sakayyar Allah kullum in Allah ya karɓi aiki, to sakayyar da zai maka fadlu zai maka, ba adalu ba. Shi mu kafiri ana masa sakayya ne da adalci. Mu shi Allah a wurin Allah, mumini kuwa Allah na masa sakayya ne da alfadlu. Tunda abin da yake ba shi ake ba shi. Idan ka ba da guda ɗaya ba wajen 10 ake baka ba, 10 tara naka ne, ana ma aka yi. Abin da za ka ɗauki tirelan rodi ka je ka kai ta inda ake gina wani gini na cibiya daga cikin cibiyoyin addinin musulunci, ka je ka zube wannan rodi nan, to a gobe kiyama kana da tirela 700. Da za a biya ka duniya, ina za ka kai tirela 700? Da in ka shiga ƙauyen ku ba za ka ƙara fitowa waje ba, don dai ba za ka sake talauci ba, don hawan zuciya ba. In babu tauhidi za ka koma ka ce sai na bi su kuma cikin garin gaba ɗaya. To ba 700 ba, idan ikhlasi ya kai ikhlasi, Allah ya tashi biyan ka da irin ainihin abin da aka haɗo maka da kita, na iya biyan ka tirela ɗaya sau miliyan 1. Tirela ɗaya a ninka maka shi miliyan 1, rodi ba zai kirgu ba. Bala ce to duk tirela ton nawa take ɗauka na rodi, wane ne duk za mu sha wahala ba za mu gane ba, amma dai tirela cike da rodi kowa ya gane, an ma na gane. Wanda ya ba da tirela ɗaya yana da tirela miliyan 1. Miliyan. Ayi attajirai, kada fa a taɓe, za fa a ciji yatsa. Za a ciji yatsa. Don yanzu misali idan ana gina filin ƙwallo, za ka ga tireloli ake zubewa a kan duniya. Amma idan ana gina wata santa ta Alƙur'ani, ko za a bi ma ko ma ba za a bi ba dai, ana sa rai in na yanzu ba su yi aiki da shi ba, na gobe za su yi aiki da shi. Daga a sa tirela da za ga yuqaddimu rijlan wa yu'akhiru ukhra. Yuhmadu alaiha. Saboda haka nan sakayya da ake a mumini, sakayya ta Allah yana sakayya ne da aikinsa na yin sakayya, yana aiki ne da falala. Mai ɗaya man ja'a bi hasanati falahu ashru amsaluha aw azyadu wa yushkar. Wal adlu, yana yin hukunci da adalci. Wato yasa aka ɗauki wani harshe aka sa shi cikin wani harshe, sai ka ga da dama bai ba da fa'idan da ake nema, sai dai wancan su yi amfani da wani ɓangare. Wata na ba zuwa kotu nake ba, wata dafi sha na je kotu na sai aka zo da wani ɓarawo, kai kasa ci kaza kaza ci kaza. Dan sanda ya miƙe ce wannan ɓarawo ne, ya yi kaza ya yi kaza ya yi kaza ya yi kaza ya yi kaza. Alƙali ce wani kai ɓarawo ne? Ce i. Ina neman a yi min adalci. Ni ɓarawo ne amma a yi min adalci.
To shi kenan, ko kotu za ta duba. Kaga an kace za a yi masa adalci, me adalci? Wurin maganan kotu ta rushe wata yanke hannu. Ko nan take ya kawo kayan nan da isa ta, in ya kai nisabi, to ran nan ba zai kwana da hannunsa ba. Shine an masa adalci, an masa daidai da irin abin da ya aikata. Amma sai dai nan ma ba za a zarge su ba, nuna musu ake cewa idan ka je, idan kana neman afuwa a kotu, ka ce to ai maka adalci. Ai maka adalci. Eh, ai gas to in ka ce gaskiya ma dai can za a yi ma adalci. To adalci lalle abin da kai za a yi maka. Wal adalu alladhi yuhmadu alaihi, adalcin da ake yabo a kansa, wa yu'tarafu bi hikmatihi, aka gamsu da hikiman adalci fihi. Wa hamida nafsahu huna ala anna lahu wa fihi, wancan ya kace sa kenan. Eh, wa yuhmadu alaihi ko wa yu'tarafu bi hikmatihi fihi. Wa hamada nafsahu, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gode wa kansa da kansa. Huna ala anna, tunda ya ce, tunda ya ce alhamdulillah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Kaga nan ya Allah ya yabe kansa da kansa, wa huwa al-aliyyul kabir. Daga nan yin saman nan da yin ƙasa nan, kai, Allah gwani ne. Allah ya cancanci yabo. Ba za mu iya yabonsa ba irin yadda ya yabi kansa da kansa. Tunda dai gina sama ya gina ƙasa ya gaba ya ce alhamdulillahi alladhi lahu mulku sama. Mulkin ne ma tukuna, ba ma ginin ba. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Saman nan kaf, ƙasan nan kusa kusa kaf, mulkinsa ne. Ba wanda ke da iko sai abin da ya yassare ya bashi yayi. Wa abidan, bayansa ne kaf. Ikon Allah. Wato shedan ya kai shedan, ya ziga wasu jama'a har da suka ce su ba bayi ba ne ba. Ai, su suna da ‘yanci. Daga cikin waɗanda suka amsa kiran shaiɗan, su suna da ‘yanci. Kusan mata sun fi yawa. Don suna yin abun ba kunya. Ba ana nufi ba don ka ga mamanka ba ta yi, matanka ba ta yi, malam tauraron duniya za ka yi. Duba fa sama, ko yanzu za mu ƙyale sama ma mu dawo ƙasa, duk da saman tana nan abidan. Suka wasu suka ce a su ba bayi ba ne ba, suna da ‘yanci. Suna da ‘yanci. Don sun fuskanci duniya gaba ɗaya an juya masu baya. Addinin musulunci fa, ai addinin musulunci ya samu muku haƙƙi, ya muka ce ai shi fi cutar mu. Saboda addini yinda ya cuci, wai ya cuci mutane hatta wurin fitar da abun bautatawa sai ice namiji kaɗai, bai ce mace ba. Tunda in an ce la ilaha illallahu ake cewa. La ilaha illa huwa misali. Babu la ilaha illa hiya. Don haka nan Allah ya cuci mata. Saboda haka nan suka yi gangami suna kiran mata na duniya. Matan da suka yi karatun zamani da matan da suke ƙawance da matan masu karatun zamani gaba ɗaya ku fito su karɓi ‘yancinsu. Allah ya cuce su, Annabi Muhammadu ya cuce su, addini ya cuce su, ya naƙasa su. Bai sa su cikin ayyuka ba.
Ai sai yanzu ko wani abu kake nema sai ka sa mace a cikin, ba ka wace a wannan ƙungiya ta ka ba adalci. Ko ƙungiya za ka yi, ba ga shi za ka je ku rubuto group a za a ba ku taki. Ku rubuta zalla maza ku gani. In di wannan group ɗin ne mai suna group, kuma mai group ɗin ba abokin ku ba ne ba. In mai rubutun abokin ku ne yakan manta kai ci dalar bai ɗauka ya baku. Amma inda mai ba abokin ku ba ne ba, malam bai baku. Wannan ai bai cika ba, ba mace ko ɗaya a ciki. Aikin in ma dai a ce mace ne ciyaman ɗin ku ko ita ce mataimaki. To shi ke da shi ƙungiya ta cika sharuɗa. Domin a cikin ku ba maganan addini a cikin ku ba ku addini. Daga kun dace a ba ku bashin ka taki sai a ba su can. Mu mun gode. Jama'a sai mun fito mun yi zuciya ba, in ba haka ba wallahi mutum bai san akan mai zai cika ba. Tun ai ba kowanne ya rubuta ba yake samu, har ta wa'annan ɗin suka rubuta samun suke. Ko da ka ce kai kafiri ne ma kai ba ma ruwanka da kaza, ka je ka same su ba a su da abun da za su baka malam babu. To ka kama Allah mai komai. Wanda zai ciyar da kai, ya shayar da kai. Duka labarin ɗin cewa ake ce ma ya ma fara ruwa a Najeriya. Wayan da aka ce wajen ne wajen Niger ne ko can gaba da Niger ne kwara kwara da ake an yi ruwa. To ga Allah mai ruwa kullum bara ya yi, bara waccan ma ya yi, ga bana ma gashi zai yi. Na me zan koma mutumin da kafin ya bani feshin da zan fesa sai na ce da mace da namiji daidai ne, Allah kuma ya bambance, Allah ya yi zalunci yanzu mun ƴanto kanmu daga Allah. Kun karanta, kun sani na cikin masallacin nan kun fi ni sanin wannan ka'idar. Kun fi ni sanin ta. To wannan ba wanda ake faɗa da Allah. Shi ko Allah sai ba za ku iya faɗa da ni. Ba za ku iya faɗa da ni ba, amma in za ku yi bismillah ku ci gaba. Bismillah ga dai ga ku ga duniya. Duwa. To dai nawa ne duk inda ka kwashe su ka kai su inda ka kai su can ma wurin nawa ne. Ruwa nawa ne. In ka kwaso shi daga rafi ka kai shi can cikin tudun wada, tudun wada ma ta Allah ce. Kana tsalle-tsallen ka ne kai gona in ka bulbula ka furmutsa ƙarƙashin ƙasa ka tsotso ruwa ka huto wani inda ruwa itaru ya tsalle ya sama nan ma ruwan shi mana Allah ne. Nan kuma bayan Allah ne suka sha. Babu wani abu na abu. Abidan shi'ta am abaita anta abdun makhluqun la taqdiru ala shay. Wa kadhalika anti amatu mamluka la taqdiri ala shay. Ki sallaba ki riƙe matsayinki. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine shugaban bayin kaf, bawa ne shi. Subhanallazi asara bi abdi. Lokacin da za a yi masa irin wani girmamawa, irin wani tafiya da aka yi shi ba da labarin tafiyan da aka yi inda muke magana kaɗan dan wajen sallar azhar ɗin nan. Cewar ainihin an zo ina ciki ina ko za ka Jibrilu tashi sai tashi amsa kira. Ya miƙe mayafi dan ba me yake da suna da gyauto bai ce ita ho bai ce yi zuwa ina ba wanne wuri ba amsa kira. Yana zuwa ƙofa inda za a fito, an fito masallaci kawai sai ga irin wani dangarare meme abun hawa. Ya yi shiru. Akwai maganganu dai lokacin da ya zo hawa din, amma ba su muke nema ba, ya hau. Wasu lahazat ga shi a Baitul Muqaddas. Aka je aka dawo. To tafiyar ne aka ganin girmama annabi aka yi. To da aka tashi ba da labarin wannan girma nashi da abdu aka kira shi. Subhanallazi asara bi abdi. Ai daraja ce ka zama bawan Allah.
Gata ne ka zama bawan Allah. Mu da yake mun fito daga manyan garuruwa, ai hatta bawan sarki a cikin gari daban yake. Ya ga ce maka wannan ka kiyaye shi, bawan sarki ne. Dole ba za ka abin ba zai yi abin da ba za ka yi ba. Ko ƴaƴan shi. Ina abubuwan da ba za ka yi ba, to yaya bawan Allah? Gaba ɗaya mamallakin dukkan komai, mamallakin sarkin da sarautar. Malikul mulki. Da saboda haka lallai dai masu ilimi, masu bincike, masu menene, ku fa tuna ba ku fa Allah zai tambaye ku a gaban Allah, a gaban ku ake rubuta irin waɗannan abubuwa, kuma kuke kofan irinsu, ku tabbatar a ba ku aiki akan haka, ku tabbatar masu ilimi. Ba nan ne matsala ba, wane ya zauna shekara kaza ya mutu, an yafe masa? Yanzu kai ke riƙewa, kai ke kaza, dole ka sauke cikin meye abin yi, ku nemi yadda za ku gyara jagwalgwalewan duniyan nan, yadda suka yi mana ta'asa tun yaƙin duniyan nan da aka gama, malam ba zai kirgu ba, sai dai kowa ya hasaba kakatihi. Allahumma abin da zai iya ruguza wannan sai dai Alƙur'ani. To Alƙur'anin kansa, ina masanan Ƙur'ani? Mutane da suke karanta Ƙur'ani suna cin abinci da Ƙur'ani? Ya kaga wannan ba shi ne ba mai wannan Ƙur'ani ba ne. Ba irin Ƙur'anin da ake karantawa ne ka ce da abin da ka karanta Ƙur'ani ka ƙara iftaru sa'i. Ba malam. Abin da muke nema ya wuce iftaru sa'i. Inda za mu tafiya ta wuce nan, malam. Akwai ayyuka ga suna a jibgi muna kallon su, in mun kwatanta kuɗin mu kam ba za su yi ayyukan nan. Ya ka ce mu cakalkala. Ka daina tunanin za ka zama na ƙarshe. Ka daina tunanin za ka zama na duniya, babu na duniya. Ka zama dai me za ka yi, wacce tila za ka yi ka gabatar a wurin Allah. Allah ya baka aljanna kawai. Amma kai muna da buƙatar aiki. Muna da buƙatar ma'aikata. Kai hatta aikin ba mutane tarbiyya ba aiki ne wani jajazur wanda ba a yinsa da ƙarfi. Ga kuɗi za ku tara, ina ma'aikata na Allah? Masu ji na sun san babu. Ba ma'aikata. Babu ma'aikata na Allah. Ba ma'aikata na Allah ba ka yi kyauta, ba wannan ba. Ka yi aikin na Allah a ɗauki haƙƙinka a baka, ka yi aiki irin na Allah. Ana neman irin waɗannan ma'aikatan. Ba wai ana nufin kullum ma'aikacin Allah ka je ka yi makaranta ka gama, ka ce ka je ka gama jami'a, ka gama wacce tsiya, ka zama cikakken likita, gashi ka kawo kanka za ka yi aikin Allah kyauta. To kuma kuna da hankali za ku ce a gaba ɗayanka aikin Allah kake, to amma yaya za a me kake nufi kyauta? Ce a'a, zan iya yanzu biyu na nema na in zama a can. Ibadan na buƙata na in zama a can. Ƙasashen waje ma suna buƙata na in zama a can. Amma ni na zaɓi zan zauna a taɗabiku ku dinga biya na 200,000. Wannan ya ba da kansa kyauta. Don wannan ai wanda ya zauna a taɗabiku a matsayin ɗanmu ne, cikinmu yake, mu yi karatu da shi, mu tashi da su, mu amfane shi, ya amfane mu, ana biyan shi 200,000 biyu, da za a ƙirga albashin aikin da yake sai ya kai miliyan 2 a wata. Ku duba yadda ba mu da lafiya. Wanda zai je kaza ya kalla kai abin da ya kamata ka tafi ibada ne. Nan ko mun karɓe ka za a iya aiki amma babu wuraren aiki. Wancan ya kullo kaza, kaga daga nan mu ko muna muka fara jin daɗi, masu hankalin ciki sai mu koma gefe. To yanzu kun ga dai bini bini aiki kaza ya ce a kai shi wuri kaza saboda ba kayan aiki. Aiki kaza ya ce a kai shi wuri kaza ya yi girma. Wanne ne girman da bai da shi? Shi fa ina da girman duk inda za a je can ɗin irin shi ne zai.
Me zai hana? Ɗayan biyu. In ma a sayar mana da gidajen kusa da asibiti, wa in ma mu tashi daga Kinkinau. Dole mu tashi daga Kinkinau. Ba za mu zauna wurin da ba mu da wuri ba. Haka ne, haka ne, mu tashi, mu tashi. Idan sai mu kwashe kayan kolin mu. Gadon Gaya? A kai wannan me za mu me za a ɗauko Gadon Gaya? Abin da za a ɗauko sai dai ka ce da ma tsokana ka ce a koma furoti. A ba in furoti ke ko muka. Da na ba ku shi kyauta. Wasu zama shi yawwa. Eh, da ta ka ce ta yanzu muna roƙonka ka fara ba da kwazazzabai nan za a je a damfara asibitin ce to gaskiya gashi. To jama'a mu haɗa kuɗi yanzu kwazazzaban da na bayar ba su isa ba sai an haɗa kuɗi da ni sai mun kawo bakin titi. Mai can haka sai mun haura tudun nan. Mai can haka a inda ma ke da mu wajen za mu koma. Tunda an samu irin wa'annan ina magana ne mutum ba da kansa domin Allah da dama abin da mutane suke tsammani in ka ce dan Allah wai ka ɗauka ka bashi kyauta shine dan Allah. A'a. Akwai aikin da ƙarshenta me ma wannan aikin ƙarshenta ko ka je shi kan sai ka yi wata mai ganka ba likita wata. Malam, na yi tau na tsaya na yi lissafi ni dai kawai abin da natija ta bani bari in nemi yadda zan cika da imani kawai. Amma duniyan nan musifa ce. Dr. Awwal Allah ya ji kansa na gan shi malam mun dawo kenan sai gashi ya dawo ina riƙe da hoto. Irin su Dr. Awwal na riƙe da hoto da ragai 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 yan shikan ne fa yan wurin ne fa kuma ina daga cikin waɗanda ake tinƙaho da su a wannan ABU ɗin. Duniya ma tana tinƙaho da shi haka ya taho da yan hotunansa ya wani bin layi likitan bai zo ba. To kaga wancan ya bi layi likita bai zo ba sai ka sati guda kenan yanzu ya ba da sai rana ita yau. In za ka mutu sai ka mutu in kuma kana da abin yi kai abin yi. Ba sai ni wanda ya dawo gida tukuna ce to yaya. Ibrahim akwai maganin da zan sha in warke ka san ko zan ce akwai. In je to ita ba ni wannan maganin har in mutu. Magani ne shi ba. Shi zai fi min kawai. Irin wannan kaga an masa irin wannan wulaƙanci to kai me zaka ce? To sai ga irin wannan likitan a anguwanku ya ce ya zo ya same ku ya ce jama'a kuma buɗe kuma zama irin waɗannan mutane har suka karyo kansu suka dawo cikin mu dole ne mu ba mu ɗan karrama su. Alal aƙalli yi masu kallon mutunci. Ba su ne za su zo su baka magani su fita daga sannan kuma su za su durƙusa su gaishe ka. Aka yi baka yi adalci ba. Dole irin waɗannan suka ce a za mu zauna a nan asibitinmu ne dole ne mu zauna mu duba kaza shi kenan a kaza kuɗinsa kaza kaza ku ba da kaza kaza ku ba da kaza kaza ku ba da kaza ana tattara kan taro sisi taro sisi wannan taro sisi za a tattara in Allah kai mu wata a da 200,000 ta samu sai a ce maka ungo 200,000 sannan ga wa'ancan yan 20,000 dubu kaza so ma an bi an fiffinci na musu an yi ga ma wasu ‘yan kubbai an saka an sake da ga magunguna yanzu ba a bin famasi ko kwandala duka magungunan daga ni mallakan asibiti. A ko a yanzu ba sai mu ce to jama'a ku kawo kuɗi mu ƙara wa wurin. Sai mu ce ku kawo kuɗi mu ƙara wa wurin. Mutanen nan ba sa ci aiki suke yi. Abinda suka ɗauka albashinsu ne. Saboda kada sai mu ce a ƙara tarowa. Wanda ya ga mutuwa zai yi sai da gidansa ya kawo kuɗin ciki a zuwa bayan Allah su amfana da kuɗin. To dai mulkan duniya mulkin sa ne wa abidan fihi. Wa hamada nafsahu Allah ya yabi kansa wa abidan ko na ya abun na koma baya. Ya tasarrafu fihim bihamdihi.
Yana gudanarwa cikinsu, mana yana gudanar da su ainihin da godiyarsa da yabonsa. Wannan ya ba shi kaza, wancan ya ba shi rashin lafiya, wancan ya warkar da shi, wancan ya ɗaga shi, wannan ya ɗaukaka shi, wannan yi masa kaza, wannan yi masa kaza. Duk wa ma bikum min ni'mati fa min Allah, fa min Allah. Da za ka duba farcen susa baka samu ba, kai kama ka ba farcen. Yankewa nan kafin farcen ka ya tsiro ba ka kan dabuwa. Haka zama wani mugu mai yankan farce ya yanke shi kaf. Ya zaka min irin wannan mummuna yake ci ban yanka ka ba ko kaɗan. Amma dai ga alaman jini ko ina. Kaikayi ya kama ka. Ka dadara ka ji abin yayi menene ƙarshen ta da kai da mai yankan farcen nan kun kulla. To amma Allah ya maka farcen ka ka karta ka karta ka karta, amma baka son ka ce alhamdulillah. Cinnaka ya cije ka, cinnaka ya ce susa ake ko? Ko me ake? Susa ake. Ka ji da ɗan daɗi daɗi da ɗan ciwo ciwo kana sosawa ne da ɗan daɗi daɗi, amma wannan abin ɗin ka duba wannan farce ya kamata ka ce kai Allah na gode ma akan wannan farce da kai. Allah na gode. Duk da shi maka fa min Allah. Wannan farcen naka da kake so sai fa min Allah la minka. Sannan ka dubo wancan duk in mun je za mu zauna muna shan wahalan cewar abin da kake shaƙa, abin da kake wane ne, abin da wannan ne ga shafi. Sannan ka ci abinci ya zauna. A wannan buɗe bakin ka ga wani ana bu ya ci abincin buɗe baki ya gudu ya koma gefe ya kama amai. Wai, ni je na gani. Sai ce wallahi malam amai ne jiya. Ana zuwa buɗe bakin nan yadda ake son ruwan nan da bai daidai yana ɗan sa ruwan nan a baki da wani ko ɗan mangwaro mangwaro ko ɗan wani dai mai zaƙi zaƙi haka ina yi kawai sai ji zuciyarsa ta juya ta juya ya koma gefe can ya zuba. Gashi kuma duk gidan ba mai amai sai kai kaɗai, kowa ya ci nashi ya zauna, kowa ya ci nashi ya zauna. To ai kai da ka ci naka ya zauna ai ka ce alhamdulillah da baka sa da irin su baba ba, amma ba ta faɗo ba magana. Baka sa da irin su wane ba. Ka gode wa Allah akan haka da izaɓe ka. To wancan wanda ya amai Allah ne ya cire masa lafiyan da ya amai, san ba shi ne kike zaune da kansa ba. Wancan wanda ya ci kayansa ya kwanta ya ji wani daɗi, musamman ‘ya'yanmu malam, in ka ga in suka buɗe bakin nan suka ƙoshi, habba sai tadi. Sai tadi inda ruwan fiye wata da kuka kawo masa suka sha suka ƙoshi, wani ya rasa abin da zai wani ya ɗauki guda ɗaya timawa ɗaya. Gayya gayya a same su a bi abu na ce sun ƙoshi. Yayin da ba su ƙoshi ɗin nan ba suna jin kishin an ce kwaɗa ruwa a ƙasa ka fara kwaɗawa. Sun ƙoshi to nan sai da burki sai kuma da tarbiyya. Daga nan za a biya su wannan ruwa na Allah ne, in ka zubar da shi kayan almubazzaranci za ka sa ka ruwan da nawa ake sayar da shi, kaza ake sayar da shi, ka gani ka ɓata shi. In an yi sa'a ko an dinga musu lugudan haka, wannan yayi, wancan yayi, uwa ta yi, kishiyar uwa ta yi, su wane ne sun aikata a haka. Amma duk da haka dai haka za ga sun gama buɗe bakin nan sun taru lafiya ta samu malam. Sai rashin ji. In je gaba da an jima kaɗan bacci in ya zo kace ku zo a yi sallah to yanzu. Wannan ne fa in an fara da murna ma sai ka ga a ƙarshe in ba tauhidi aka samu ba ya ratsa mutum, in ba siffan Allah ne ya ratsa mutum sai ka ji ya ce wai da wuya. Hakka ji wani gaɓon yana ce hadhihi salat azibun lil ajsam. Ai wannan azabtar da jiki ne, me Allah zai ce da azabar da kuke wa jikinku? Yace irin addinin ka kenan, mu ba azabtar da jikinmu muke ba. Wallahi muna sallan nan muna jin daɗin yinta. Har roƙon Allah muke yi, Allah in akwai wanda ka ba shi dama ya yi ci gaba da sallah a kabari, mu Allah ka ba mu dama mu ci gaba da irin wannan sallah a kabari.
Sai dai kuwa zai yi kuma a samu jam'i ko sai dai kuwa ya tashi. Sai ka dinga jin kana jin sauti an je an kai fatiha an ce amin. Mun yi saukan Qur'ani. Ana Allahumma izzal islam wal muslimina amin, murna ta kashe ka. Allahumma ighfir lana, ce ana amin amin, Allahumma ighfir lana. Akwai wanda suka roƙi haka. To amma mara rabo yana kallon sallan nan da ake a azaba ce. To ya za ka yi da shi? Allah bai sa shi daga cikin ‘yan aljanna ba. Sai ran da ya sa shi, zai yiwu kafin ya mutu kaga Allah ya sa shi. Kai ma ka gode Allah, kada ba abu mamaki ba kaga Allah ya cire ka ciki. Da da kai ake, amma yanzu ka daina zuwa. Ai malam, ko a baro ake ɗebo ka, ɗebo ka a baro. Ka samu kwana-kwana daga lungu-lungu, baka fitini kowa ba kuma kowa bai fitine ka ba. Ka tsaya a yi ta sallan nan da kai har dai kana cikin wannan duniya. Amman fa ku sani ba farilla ba ne ba. Walahu alhamdu fil akhirah. Kuma Allah na da yabo a lahira kamar yadda ake yabon shi a duniya a komai. Li'anna fil akhirati yadhharu min hamdihi. Don a lahira nan ne godiyar Allah za ta bayyana wasana'i alaihi. Ma la yakunu fi dunya, wanda ba zai baya bayyana a duniya. Fa idza qada Allah ta'ala bainal khala'iqi kullihim, idan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi hukunci a tsakanin halittu gaba ɗayansu, wara'an nasa wal khalqa, wara'an nasu wal khalqu, mutane suka ga da halittu gaba ɗayansu, ma haka bihi, irin hukuncin da aka zartar, wa kamala adalihi, da cikakken adalcinsa, adalihi wa qistihi wa hikmatihi fi, in kana da aikin ka ko a ina ka aikato shi, ya tika biha Allahu yawmal qiyamati. Hamaduhu kulluhum, gaba ɗaya ne za a gode wa Allah duka ala zalika, hatta ahlul iqabi, ai har wanda suke wuta, har yan wuta sai sun gode wa Allah, domin da irin wutar da ya kamata a sa su ba a kai su ita ba, aka rage saboda suna da kaza, aka ajiye su a kaza. Ita wutar ba nau'i ɗaya ne ba, wuri ne da ba za a je a ɗanɗano ba. Amma da ana zuwa a ɗanɗano, ka ɗanɗano wancan, ka ɗanɗano wannan, ka ɗanɗano wannan, ka ɗanɗano wannan, da za ka ce kai kwanda kaza da kaza. Waccan za a gagaje to an rage maka nan za a baka kaza. Wai Allah ji kan Bahaushe, ko kuma Allah ta'ala yi albarka ba Bahaushe. Yake ce dole ka gode wa Allah ko da kana bakin kura. Yara suka yi kallo suka ce bakin kura, ita dai wannan kuran ka ganta damƙi akuya ya yi ita. To ai ka riga ka halaka. Yanzu misali a ajiye kura ta nan, a ajiye ta zaki ta nan, ta ina za ka fita? Ba za ka fita wajen zakin. Ya fi kusa da tudun wada ka je gida da wuri. Eh? Ai daga nan zaka har kun kan mace ku za da ya ta me sunan garin can Nasarawa. To ko ashe ka gano ashe bakin koran nan akwai wanda fi shi. An tsare kanan zaki ya yi diri, ya yi diri, ya yi diri. Ina neman abinci. Ce kukan me yake ce kwanan sa uku kenan bai ci abinci. Nan ko kora ita ma ta yi nata kukan, ta yi nata kukan, ta yi gurnani, ta yi menene, ta gudu, ta dawo cap cap cap, ta dawo ta menene ce to. Yanzu zaɓi ɗaya. Da ina ne ya za a yi? Ai ce kai, ko dai kuran nan za ta iya kashe ni Wanda dai da dai mai dambe da zakin can. Wanda mai dambe da kuran nan da kuren nan. In Allah za ina da rabo, to in kuma ya riga ya ji min wannan kuma wani abu ne daga Allah. Amma an fi sa tsiran wanda ya bi wannan. Ala zalika hatta ahlal iqabi. Ba ga yi za Umar dan Khattab ke ce idan ka ji ciwo, idan baka da lafiya ka gode wa Allah, dan ciwon da ya jarraba ka kenan. To inda ke cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa afu an kathir. Duk abin da ya same ku na jarrabawa sakamakon ayyukan ku ne. Dan kaɗan ne aka jarraba ku ayyukan, ba duka ba ne ba. Sauran ya ƙyale muku su. Mota ta haɗe ma da yatsa ya gutsure, ka faɗi ka tashi ka rasa inda za ka sa kanka. To da kanka aka gutsure fa. Ai shi ba faɗuwa ka tashi. In ka kalli ciwon da ke da sai dai ka ce Allah na gode. Oh, ka duba ka gani in ga kaza, iska ta garau, ɗaya hannu na garau, hannaye na garau, kafa ta garau, sai ɗaya kafan ne ta samu ɗaya wajen da ce Allah ita ma ka ba ta lafiya. Dan ce zai godiya ga Allah. Wani ba zai zo ya zauna ya dinga ma kwarmato, ya dinga ma kwakwazo, yanzu yanzu haka aka yi. To yanzu yanzu me yanzu yanzu tana tashi ka ba da wuri. Ka fita kawai daga inda nake. Ka ku sake bar irin wannan ya sake shigo. Dole ka ko ka koyi ba ma magana ce ai ba juriya ce ba. Dubi irin abin da Allah ya maka ya maka ya maka ya jarraba ka, dubi zunubanka, tulin zunubanka, lodin zunubanka aka sa shi kila a taɓa ka da sauko don ka samu ka tuba ka zubke su gaba ɗaya na zunuban, maimakon ka kama kurmuto, ka kama zargin Allah da ya ɗora ma. In kana kukan cewa Allah kake kara, idan shakauta ila ibn adam indama tashkur rahima ila alladhi la yarham. Me yasa baka mai da abin zuwa ga wanda ya ɗora ma ka roƙe shi? Hatta alul iqabi ma dakhalu nara illa wa qulubuhum mumtali'a. Ba su shiga wuta face zukatansu cike min hamdihi. Malam za fa ai bana hisabin ƙarami da babba. In aka tashi mana hisabin abun da yawa, idan ka tashi yanzu kaga mun tashi ba ma kallon komai sai wannan ɗan zaman da muka yi, shi muke kallo a cikin ayyukan kai ai mun yi ƙoƙari ya ce amma na tun da na je na ji karatu na wala ko motsi ba na motsi. Ai ni yanzu na dinga zuwa kenan hatta na'am ka dinga zuwa ka gyara aika ka ƙara ninkawa. Shekarar ka nawa kana tafiya yawon banza? Shekara nawa? Ba ma abun mamaki ne ba, ana cikin wannan halin za a zo a same ka ka kama dole ka fita, kana kallon abun za ka fita. Wa anna hadha min jaza'i a'malihim wa annahu adilu fi hukumi li'iqabihi. Wa amma zuhuru hamdihi, amma bayyana godiyansa aini fi darin na'im, a gidan aljanna was thawabi, fadhalika shay'un qad tawaradat bihi al-akhbar. Abu ne wanda labarai sun zo daban-daban. Wa tawafaqa alaihi dalilu, dalilai sun yi ittifaqi as-sam'i wal aqli. Fa innahum fil jannati, su mu'minai a aljanna yarawna man tawala ni'amallahi min yarawna min tawali ni'amillahi, za su ga jerin ni'imomin Allah wa idirari khairihi, da tuttulo da alheransa, wa kasarati barakatihi, da yawan albarkansa, wa si'ati ata'ihi, da kyautukansa. Kyautuka yake da su manya-manya. Ka taɓa jin mai kyautan da ba ta ƙarewa? Akwai, sai Allah. Shi in ya baka kyautarsa ba ta ƙarewa. Wasu atayahu allati lam yabqa fi qulubi ahli aljannati umniyya.
Babu wani buri ga ɗan aljanna wala irada ko nufi illa wa qad u'tiya fawqa ma tamanna wa arada. Face an bashi sama da abin da yake buri yake so. Duniya ku duk abin da zaka samu kana neman ƙari. Duk abin da mota ce zaka sayo yau, gobe kana neman canjin ta. Amma Allah ya riga ya baka, ba sama da ita. Bal yu'tuna, ana ba su min alkhairi ma lam tata'allaq bihi amaniyuhum, abunda bai shafi ko da burinsu ba. Walam yakhtur bi qulubihim. Fama dhannuka bihamdihim, menene kake zaton godiyan dan aljanna? In ana magana ana zaune a gaban Allah yawmul mazid, ranar Juma'a, Allah na wa mutane magana, mutane za su ta tambaya, ya Allah, muna roƙonka abu guda ɗaya babba, ka ba mu izini mu gaishe ka. Sai ya gaisuwa ta ƙare. Mu durƙusa mu gaishe ka. Sai gaisuwa ta ƙare. Fama zannuka bihamdihim li rabbihim fi hadhihi alhal ma'a anna fil jannati tadmahillu al-awarid wal qawati'u. A aljanna babu matsaloli. Tadmahillu al-awarid, ba yan fashi aljanna. Ba kana zaman zaman ka an biya ku albashi sai ga mai bin gabashi ko mai zaka awaridu ko ba mai biyan ka bashi, bashi ka kaf ka biya. Amma alawa ka ji labari an ce maka ga masu bashin ka suna can wurin masu biya, masu biyan sun zo daga wani gari ne, a sai ga mutum ya kwammace su koma da kuɗin. To babu tatmahillul awaridu wal qawati'u, masu yanke hanya duk babu yanke, masu yankewa, allati taqata'u an ma'rifatillahi wa mahabbatihi, daga sai wasana'i alaihi. Wa yakunu dhalika ahabba ila ahliha, wannan yafi soyuwa a wurin 'yan aljanna min kulli na'imin, wa aladha, shi yafi daɗi alaihim min kulli ladzati. ولهذا إذا رأوا الله, idan suka ga Allah ta'ala a aljanna, wa sami'u kalamahu, suka ji zancen Allah. Ai Allah ka kai mu aljannan nan. Mutum ba zai fara juyayin ya zai ji magana, ya cancanci ma daga waɗanda za su ji magana tukuna. Cancanta ce. Wa sami'u kalamahu inda khitabihi lahum. Azhalahum zalika, wannan sai ruɗar da halittu gaba ɗaya da suka samu wannan an kulli na'ibi. To wace ni'ima kuma bayan wannan? Wa yakunu dhikru lahum fil jannati kan nafasi mutawasilan fi jami'il awqati. Ambaton Allah yanzu ba gani mai mutai shiga cikin masallaci ya subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim, ta zaga haka. Ya yi me? Kaga ai zikiri ya yanke. To zikiri a lahira baya yankewa har a bacci. Yadda ka san numfashi. Numfashi na yanke mai bacci? A'a. Ko in numfashi kake to haka zikirin na yake ba kama ko gajiya da shi daɗinsa. Da za a ce ka daina numfashi to kashe ka ake so yi. Kare ka daina zikiri, ka tsaya da kiran sunan Allah, ka dakata da sak, ba zai ma yiwu ba, mutuwa za ka yi. Ya riga ya zama ciki kawai. Daɗin ka ambaton Allah irin ambaton da kai. Kan nafasi mutawasilan zikirin ke zuwa fi jami'il awqati. Hada idza adabta dhalika ila annahu yadhharu li ahli aljannati. In ka jingina cewar Allah fa zai bayyana ga 'yan aljanna fil janna. A ranar ma dai ya faɗe ta ranar Juma'a ce, yawmul mazid. Kulla waqatin, Min azamati rabbihim, daga girman ubangijinsu, wa jalalihi wa jamalihi wa si'atu kamalihi. Ma yujibu lahum kamalul hamdi, wannan zai wajabtan musu cikakken yabo wa sana'i alaihi. Wa huwa al-hakim, Allah mai hikima ne fi mulkihi wa tadbirihi, al-hakimu fi amrihi wa nahyihi, al-khabiru al-muttali'u ala sara'iri al-umuri, wanda ke kallon sirrorin al'amura wa khafayaha. Na biyu na ƙarshe, wali hadha fassala ala ilmahu bi qawlihi, da wannan ne Allah ta'ala ya rarraba iliminsa da cewarsa ya alamu ma yaliju fil ardi, ai min madarin, shine ke shiga cikin ƙasa, wa badarin wa hayawani, wa ma yakhruju minha min anwa'in nabatati wa asnafil hayawanati, wanda Allah kaɗai ya san su, nau'unan dabbobi, nau'unan itatuwa. Wa ma yanzilu minas sama'i min al-amlaki, na mala'iku, wal arzaki wal aqdari, rizqoqi, ruwani, ƙaddara. Wa ma ya'ruju fiha, da abun da ke shiga hawa ainihin cikinta, min al mala'ikati wal arwahi wa ghairu dhalika. Walamma dhakara makhluqatihi wa hikmatahu, da hikimarsa fiha, wa ilmihi bi ahwaliha, dhakara maghfiratahu wa rahmatahu laha, faqala wa huwa ar-rahimul khabir, ay alladhi ar-rahmatu wal maghfiratu wasfuhu, rahama da gafara siffarsa ne. Walam tazal atharuhuma, gurbin su bai gushe ba, tanzilu ala al-ibadi kulla waqti bihaythu bihasabi ma qamu bihi min muqtadiyatihim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.